Dariya shi kenan, wata rana ayyuko kawa. Littafi na rayuwa, oh, yana da
Yawwa. To. Ashe kina nan?
Ina nan, ka fito?
To, na fito zan wuce.
Da kuwa akwai magana da nake so mu yi.
To yanzu ko sai na dawo?
Yanzu.
Yanzu?
Saboda magana tana da muhimmanci kuma kai ma ya kamata a ce ta dame ka.
Okay. To. To, ina jin ki.
Shekarar mu 6 kenan da yin aure, amma har yanzu ba mu haihu ba.
To, a tunanina duk wani abu da yake Allah subhanahu wataala shi yake bada shi, ina ganin bai kamata ka tada hankalinka akan sai ka same shi ba. Shi dai ɗa da ‘ya, ma'ana haihuwa kenan, inda a kasuwa ake sayarwa sai mu je mu siyo, to ba a kasuwa ake sayarwa ba. Allah shi yake bada haihuwa. Ina ganin mu yi haƙuri, mu ci gaba da addu'a, insha Allah Allah zai ba mu ‘ya'ya masu albarka.
Kai, amma kana ganin haka za mu zuba ido kenan kawai?
To, ya zami?
Ina ganin fa ya kamata mu ɗauki mataki gaskiya.
Gaskiya ne, kuma haka ne, ya kamata a ce mu san me abin yi. To amma yanzu wani irin mataki kike ganin ya kamata mu ɗauka?
Littafi wani sirrin kimiyya ne. Littafi wani sirrin.
Abin ya daɗe a raina. Yana damuna kamar na taɓa yi wa Baffa maganan nan.
Tabbas haka ne. Mun yi magana da ke.
Abubuwa da yawa yana kawo rashin haihuwa. Infertility da kuma infection. Da wasu cutuka da yawa waɗanda ba mu ganewa. Gaskiya ne Murja. Bai kamata a zauna haka a zuba ido ba.
Na gode, Aunty Zulai. Ina fatan Allah ya sa Baffa bai yi min wata fahimta ba ta daban.
Tabbas na fahimci komai. To amma yanzu ya yake ganin za a yi? Na san dai ke ma'aikaciyar lafiya ce. Saboda haka dukkanin wata shawara ke ya kamata a ce kin yi mana gudunmawa da ita.
Babu damuwa. Zan yi wa babban likitan mu magana. In ya so za ku je a muku gwaje-gwaje. A nan ne za a gane menene asalin matsalar ku.
To wannan ya yi kyau. To amma yaushe yake ganin za a yi?
Ni naka na sauri. Ka kwantar da hankalinka, ba ni na ce zan mai magana ba.
Shikenan, ba damuwa, muna sauraron ki.
To shikenan.
Mun gode ƙwarai da gaske, Aunty Zulai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Na gode.
Muna godiya.
Babu komai. To yayi daidai.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, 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 littafi.
Sallau kowa naka.
Ina jin ka, ya aka yi? Ɗan daɗin kowa ba? Ko baka faɗa ba, ni zan faɗa da kaina. Kuma in ban faɗa ba ma duniya za ta faɗa. Tunda ni ina da arzikin da zan iya ja da kai.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa 24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Abincin nan ya so ya sai. Ina ka je ka ajiye shi.
Sa ma waigi?
Ba fice ne ya suka daɗi ba, ne abincin nan ya so ya sanyi.
Za ka yayi daɗi.
Kin kunna mai fanka kafin na fito. Eh?
Wani
Na kin tsaya kawai.
Zan tsama har yanzu shiru.
Eh, to ai kwana 3 aka ce. Ina tunanin dai kada yake damu, kin san Zulaiha ta kawo.
Duk kwana 3.
Wallahi ina tunanin busy ta ɗan zama. Don kin san tana da himma, in ta ce kuma za ta yi abu, to fa za ta yi.
To, mu dai muna ta jiran ta zaman jiran tsammani.
Insha Allah za mu ji alkhairi. Kwantar da hankalinki.
Allah ya sa. Wa alaikum salam.
Amin alaikum salam. Come in. Ah.
Kaga yar halak. Anti Zulai, sannu da zuwa.
Barka da zuwa. Kin san magana ki muke cikin kawai sai ga kin faɗo.
Kai dai ka bari in gaya maka, kwana 2 na shiga busy.
Ya aiki to?
Lafiya lau.
To alhamdulillah. Lafiya ƙalau wallahi.
Ya aikin?
Muna nan muna ta zaman jira, tana gaya min ita result, ita result. Sai ki kwantar da hankalinki, za ki ga result. Maybe ta yi busy ne shi yasa.
Ga sakamakon ku.
To Allah ya ji shi.
Alhamdulillah.
Ba wata fahimta ba mai duba ki gani.
Ai Anti Zulai, abin da ya fi dacewa kawai ki mana bayanin abin da result ɗin ya ce. Kin san dai mu ba ganewa.
Ni ma abin da zan ce kenan, tunda kin san wani rubutun nasu na likitocin nan sai ku.
Wannan rubutun naku da likitoci.
To shi kenan. A gaskiyar magana, Murja lafiyarta ƙalau, ba abin da ke damunta. Matsalar daga kai ne. Matsalar infertility kake da shi. Ba lallai ka iya haihuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma kar ka damu. Za mu samu lokaci mu sake zuwa gurin likita a yi maka wasu gwaje-gwaje. Likely akwai magungunan da za su ɗaura ka a kai. Insha Allahu za a dace.
Shikenan Anti Sule. Mun gode, Allah ya saka miki alkhairi.
Ba komai. Ni zan koma, ina da patient a asibiti.
To shikenan, mun gode, ki gaida gida.
Ya yi daidai.
Mun gode.
Anti Zulai, ki gaida gida. Mun gode.
Ba komai.
Wata rana ayi dariya shi kenan, wata rana ayi kokawa. Littafi.
Murja. Abin da nake so ki shine haƙuri zaki, ba wai kuka zaki tsaya kina ta yi. Ki ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara ce daga Ubangiji, kuma duk cikakken mumini dole a jarabce shi. Na haka wannan ƙaddara ce a gare ni, dole ne haƙuri.
Kaddara?
Eh mana.
Mu ɗauke shi a matsayin kaddara? Ko dai kai ka ɗauke shi a matsayin kaddara, ni lafiya ta kalau ai.
Ai ni a tunanina ni da ke abu ne guda ɗaya, musamman a matsayin mu na matsayin ma'aurata, kuma abu da ya shafi haihuwa ko? Haka haƙuri za ki wannan abin da ɗauke shi a matsayin ƙaddara kawai.
Ka adana kalamanka Baffa, amma ka yi haƙuri, ba zan iya ci gaba da zama ba gaskiya.
Me yake nufi? Rabuwa za ki da ni?
Ina son ka Baffa. Ina matuƙar ƙaunar ka, amma kai ma ka san rayuwata ba ni kaɗai nake da iko a kanta ba. Zan koma gida mu yi shawara da iyayena.
Shikenan. Ba zan iya tsayar da ke daga abin da kika yi ba, amma ina so ki sani duk duniya ba yadda nake so kamar ki. Kuma ina burin zama da ke daga nan har ƙarshen rayuwata a kowane irin hali, domin ke ɗin ke nake so ba wani.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, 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 littafi.
Taska. Ai muryar ta ni nake ji fa.
Eh, tani ce. Ai ka san bata wuce ba.
To kuma yanzu amma tana ciki ka bana nan ke ta zuba kamar dan kanya. To amma ita da suwaye wannan take faman
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Littafi na rayuwa. Oh,
To, mu dai ba mu da iko a game da al'amarin zaɓin ki. Ƙarƙari dai idan kin yi abu mai kyau shi kenan, in kin yi mara kyau mu dakatar da ke.
Gaskiya ne. To ke menene ra'ayinki?
Abu ne mai kyau a ce kowane mutum ya bar baya. Ina so a ce na bar waɗanda idan aka gansu za a tuna da ni. Waɗanda ko bayan babu raina za su yi min addu'a. Ko tsufa ne ya riske ni kuma za su tallafe ni. Ina son mijina.
Amma wannan gaskiyar game da rayuwa tana bani tsoro, Baba.
To, ya kamata da ki sani, shi al'amari na rayuwa kamar fitar kwari ne daga cikin baka. Saboda haka shi al'amari na rayuwa dole ne sai ka yi taka tsantsan. Za ki iya kama tsuntsun da ya suɓuce daga hannunki, amma ba za ki iya mai da maganar da ta riga ta fito daga cikin bakinki ba.
To yanzu ni ɗan abin da zan tofa, ke yarinya ce. Duk ɗan adam mafi yawansa yana da wannan irin burin da kike da shi, amma kuma ba shi ne daidai a gurin Allah ba. Idan kika yi rayuwa mai kyau, kika bi Allah, kika taimaki addini, kika taimaki mutane, Allah ba zai taɓar da ke ba a duniya ko a lahira. Misali, duk cikin mutanen duniya gaba ɗaya mutum biyu ne kaɗai Allah ya raɗa wa suna da kansa. Daga Annabi Adamu alaihi salam sai Annabi Yahaya alaihi salam. Annabi Yahaya tun yana ciki Allah ya ce za a haife shi namiji ne kuma annabi ne, ba a haifa ɗin ba fa, sunansa Yahaya. Amma kuma shi Annabi Yahaya alaihi salam har ya gama rayuwarsa bai taɓa haihuwa ba, kuma yanzu yana aljanna. Saboda haka ita kanta addu'ar ma a yi a karɓa ko da ba a karɓa. In kika haifi ‘ya'ya irin waɗanda yanzu ake la'antar su, mutane sun cuccuci al'umma ana la'antar su saboda tarbiyyar da suka ba su. Duk mutanen da suke cutar da al'umma, kin ga ba su da amfani a wajen iyayensu, ba su da wani amfani a duniya, a lahira ma ba su da shi. Kawai ki roƙi Allah, ki tsaya ki yi gaskiya tsakaninki da Allah, ba zai taɓa tozarta ki ba. Ya yi wanda ba shi da uwa bai da uba, ya yi wanda ba shi da uba sai uwa, ya yi wanda gashi na gaya miki Annabi Yahaya alaihi salam yana ciki aka ba shi annabta, amma shi har ya rayu kuma bai taɓa haihuwa ba, kuma yana aljanna, sai me?
Haka ne.
Za ki zauna da mijinki, ki yi haƙuri ko kuma ki nemi takardar saki, ki zauna ki nemi wani mijinki aura. Duk al'amari ne na rayuwa, kowanne zai iya faruwa, dole a cikin biyu a yi guda ɗaya, ko dai shi ɗin ko kuma wani.
Gaskiya ba zan koma gidan Baffa ba. Ina neman takardar sakina a gurin shi.
To, Ubangiji ya yi mana wa'azi a Alƙur'ani, ya ce wani abu kuna son sa ba alheri ba ne, wani abu kuna ƙin sa alheri ne, kuma ya rufe ƙofa, ya ce shi kaɗai ya sani. Ina miki addu'a Ubangiji Allah ya sa haka ne zai zama miki alheri.
Murja, ai ni da a tunanina, ai tunanin ni kike so, Murja.
Ka yi haƙuri, Baffa. Wallahi a duk duniyar nan ban taɓa son wani mace rabin yadda na so ka ba.
Haka ne. Amma ko me yasa yanzu kike ƙoƙarin gudu na?
A'a, ba gudanka na yi ba. Kawai dai na yanke hukuncin da kai ma za ka iya yankewa ne. Na tabbata idan ni ce ba ni da lafiya, ‘yan uwanka da kai dole sai kun yi yunƙurin samo wata macen mai lafiya ka aure ta. To ni meye laifina idan na yi tunani irin wanda kuma za ku iya yi?
Sakamakon gwajin asibiti da aka yi ba shi ne zai kawo ƙarshen rayuwarmu ba. Kin gane? Sannan kuma Allah subhanahu wataala shi ya san me gobe za ta iya haifarwa. Don haka ina ganin Murja ki haƙuri mana. Ki zo mu ci gaba da rayuwarmu.
Ka yi haƙuri, Baffa. Ina cikin tsananin baƙin cikin rabuwa da mutumin da na fi kowa so a duniya.
Murja.
Don Allah don Annabi ka yi haƙuri, please.
Murja. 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 Murja.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, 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 littafi.
Ranka ya daɗe. Dan Allah a daure a yi haƙuri a bar maganan nan.
Ba sai kin sake maimaitawa ba. Amma ina ga lokaci yayi da za mu aje duk wasu bambance-bambance na siyasa ko ra'ayoyi mu fuskanci al'ummar jihar mu da.
Cikakken wannan shirin yana nan akan Arewa24 On Demand. Ku yi rijista ta tv.arewa24.com ko ku tuntuɓe mu a WhatsApp.
Dai duk suna lafiya ku?
Lafiya su ƙalau sosai sosai.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah. Dakta, dan Allah da Annabi kai haƙuri, muna ta stressing ɗinka mun hana ka kai aikinka.
Haba sister, ke dai zolaya ta kike. Wani irin ne haƙuri? Ai ni ne zan ta muku godiya har duniya ta tashi. Saboda matsayin da nake, Allah ne ya kani, amma waye sila? Malami, karatuna, abincina, wurin kwana, sutura, komai da ɗalibi yake buƙata. Ina ABU Zariyan nan. Shi ya ɗau nauyina. Babu wani abu da ba zan iya ba ko zai gagara a kanku.
Kai dai kullum aka yi magana sai ka kawo wannan karatun, amma ka sani godiya ai tana ƙara ma wanda yake aikin alkhairi ƙarfin gwiwa, ko?
Haka ne, to ni ma ina godiya da.
To masha Allah.
Yawa my sister, na ce a kan result ɗin nan na husband ɗinki.
Eh.
Wato mun duba mun ga ba shi da wata matsala. Komai lafiyarsa ƙalau.
Kai, alhamdulillahi.
Dama ɗan matsalar dai ɗaya ce kuma ta ɓangaren ki ce.
Ni kuma?
Ƙwarai kuwa.
Wace matsala kenan?
Wato abin da nake nufi shi zai iya samun haihuwa, amma ke kuma sai yadda ta kasance.
Ban gane me kake nufi ba.
Wato ina nufin mijinki zai iya samun haihuwa, amma ke gaskiya sai yadda Allah ya tsara al'amuransa.
Kana nufin kenan ni ce nake da matsala ba shi ba?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Ki kwantar da hankalinki sister. Kin san Allah yana jarabtar bawansa ta kowane hanya, ta kowace siga. Saboda haka ki yi haƙuri ki ta addu'a. Allah zai miki canji da abin da ya fi alkhairi. Sister, da yake kin san ina da patient zan ɗan koma. To an jima za mu yi waya da malam, zan ƙara wayar mai da kai. Ki gaida gida, ki gaida mai gida. Yawwa.
Baba Yasmin, yanzu yaya za mu yi kenan?
Tunda an zo da ita ta tunaninta shine baya haihuwa. To yanzu an je asibitoci har uku daban-daban kuma a gaban ƙwararru an yi bincike an ce yanzu ita ce ba ta da lafiya. To kin ga kenan abu ya dawo kishiyarsa.
To fa.
Shi yasa ake so duk abin da ya zo gaban mutum ya kalli Allah farko.
To yanzu dai malam, wannan abu ya nuna ƙarara sai abin da mijin ya ce kenan. Domin da ita ta nuna ba za ta zauna da shi ba.
To ai dole ne. Tunda abin da ake zargi a can yanzu ya dawo nan. To kuma ya za a yi? Dama saboda wannan ne aka ce ba a son zama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga kuka idanuna kamar in bari.
Duk da irin juya maka bayan da na yi, amma ka iya yafe komai ka dawo gare ni.
Murjanatu, ina so ki san wani abu. Soyayya gaskiya ce. Haka zalika ni babu abin da nake nema a tare da ke face kawai Allah ya jarabta da san ki, ina so ki zo ki dawo mu zauna mu ci gaba da rayuwa.
Na gode Allah da ya bani masoyi irin ka mai hangen nesa. Kuma ina maka alƙawari insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙarina na yi maka biyayya har iya ƙarshen rayuwarmu.
Allah ya baki iko. To amma da Allah ina so ki min wata alfarma guda ɗaya wadda alfarmar ba wata alfarma ba ce illa ina ganin zan samu wata in aura.
Kishiya za ka mun?
Ba ni da wani zaɓi da ya wuce haka. Ina fata kuma za ki fahimce ni.
Babu ta yadda za a yi ka auri wata mata ka kawo cikin gidanka da sunan aure kuma ka ce na fahimce ka.
Ina so ki yi la'akari da halin da kuke ciki. Dole ce ta saka.
Dole? Idan da ka san da wannan maganar ka zo min, wallahi da ka sani ka yi zaman ka baka zo ba, don wallahi ba zan yarda ba.
Amma dai kin san ina son ki kuma na shirya rayuwa da ke a kowane irin yanayi.
Idan har da gaske kana so na kamar yadda ka faɗa, to ka janye zancen ƙara aurenka, mu koma ni da kai mu je mu zauna. Sai dai idan ka amince ne kawai zan iya komawa gidanka.
Ni fa na kasa fahimtar yanayinki kwana 2 nan. Tunda baba ya yi magana da Jabir akan a ɗaura muku aure gobe, gabaki ɗaya kin canza a cikin gidan nan, me yake faruwa?
Ban shirya auren Jabir ba ne gobe.
To ke in banda abinki ba sauƙi ya rage muku ba? Menene marabar wata 2 da gobe? Kuma auren nan an ɗaura sai lokacin da kika shirya za ki tare, ba wai goben nan ana ɗaura aure za a kai ki ba.
Ba tarewar ba ce matsala.
Menene matsalar ki? Kamar yaya?
Zuciyata ce yanzu take rawa akan auren Jabir.
An zo wajen. Hakan yana nufin kenan kin haɗu da wani sabon saurayi. Ni dama na yi zargin haka. Tun da na ga ɓoye-ɓoyen da kuke a gidan nan, wasa 'yar ɓuyan da ake, na san akwai wata a ƙasa. Wa kuma kika samu?
Sultan, mijin ƙawata Yasmin.
Sultan, mijin ƙawarki Yasmin.
Ƙwarai da gaske.
Hannu. Allah ya sa kunne na ba daidai ya ji ba, ko kuma bakinki ba gaskiya ya furta ba.
Ƙwarai kuwa. Duk duniya ban taɓa haɗuwa da wani namiji yadda nake jin sa a raina kuma zan iya rayuwa da shi har tsawon ƙarshen rayuwana ba, kamar yadda nake jin Sultan a cikin raina.
Caɓejan, dan ƙari. Sai ki shirya tarar rigima. Dan dai kin san baki nemi zaman lafiya ba tsakaninki da Yasmin. Mijin Yasmin.
Ƙwarai da gaske, abin da kunnen ke jin miki
Caɓejan.
shine abin da nake nufi. Kuma zan yi duk yadda zan yi domin na ga na mallake shi.
Gaskiya ina ga kin samu matsala, kin fi ƙarfi na yanzu. Tsakanina da ke, na kalle ki. Mijin Yasmin.
Abin da kunnuwan ki suka ji ba wasa ba ne, ba kuma ƙarya nake yi ba.
Waye ne?
Ni ne.
Kamal, shigo.
Salamu alaikum.
Kai dai shigo kawai.
Ango, ango. A'a. Amarsu ta ango.
Na wuni.
Ya gida? Ya abubuwa?
Da Allah in na tambaye ka za ka bani amsa?
Me zai hana?
Dan Allah wace ce wannan?
Wannan matarka ce.
Eh. Da Allah wace ce wannan? Ni kafin ka min wata tambaya kawai wace ce ita?
Matarka ce mana Yasmin, wadda na ɗauko jiya na kawo maka cikin gidan nan.
Da Allah Kamala, kana ji na? Na san ba ka yi min ƙarya. Ka gane kuma duk abin da na tambaye ka kana gaya min gaskiya tsakaninka da Allah. Ba ka shaye-shaye. Me yasa za ka kalli wannan ka ce wai matata? Wallahi wannan ba ita ta kwana a gidan nan ba. Wallahi ba ita ta kwana ba.
Wai me yake damun ka ne Sultan?
Me yake damuna ku kuma ku me yake damun ku?
Ya za a yi a dai wannan ita ce za ka kalla ka ce ba matarka ba, ni da na ɗauko ta na kawo ta cikin gidan nan a matsayin matarka kuma kana tambaya kana mun ma musu cewa ba matarka ba ce.
Okay, yanzu zan maka rantsuwa akan ƙarya ne? Wallahi wannan ba ita ta kwana a gidan nan ba, ke ta shi ba gidan nan. Matar da na gani a raina a ido na ita nake so a damun da ita, amma ba wannan ba. Ke ki bar gidan nan nace.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ta shi ki fitar ki koma gidanku nace.
Kar ka yi haka Sultan.
Da Allah babu ruwanka.
Kada ka yi haka.
Ba ruwanka kawai ki fita.
To ta bar gidan nan ta je ina?
Ta koma gidan saboda ba su me alaƙa ta da ita.
To mu me ka ɗauke mu kenan?
Ko kuma ni me ko ɗauke ni ba?
Da Allah ka daina haka. Haba.
Ke ki bar gidan nan nace.
Kada ka yi haka Sultan. Abokina, ka tsaya ka bi abin nan a hankali, amma wannan ita ce matarka.
Ke da Allah ki fita da gidan nan.
Ka yi haƙuri, ba fa inda za ta je domin wannan ita ce matarka da na kawo maka gida.
To dole ne? Dole ne sai na yi rayuwa da ita?
Ya zama.
Me yasa?
Saboda ita ce matarka.
Kai wasa ma na fuskanci ka ɗauke. Ke da Allah ki fita da gidan nan da Allah na ce.
A'a. Ba fa inda za ta je Sultan.
Ko baki ji ba?
Ba inda za ta je.
Gidanka ne?
Ba gidana ba ne.
To me yasa zaka ce ba inda za ta je?
Saboda ita ce matarka.
Saboda to ni ba na buƙatar ta ba, ai ba dole sai na yi rayuwa da ita ba.
To ka kwantar da hankalinka, abu abun nan a hankali a fahimce shi. Yawwa.
Eh. Gaskiya kun rena mu hankali. Wallahi.
Ya za a yi? Holy shit.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi. Littafi, littafi, littafi. Wani bayanin sarƙaƙiya ne. Littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne. Littafi, wani bayanin abin a kuka ne. Littafi, wani bayanin abin dariya ne. Littafi, wani bayanin ko cuta ne. Littafi, wani bayanin ko zalunci ne. Littafi, wani bayanin ko makirci ne. Littafi,
Wani damuwarsa menene a cikin wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko littafi.
Littafi,
Wani jin daɗi nasa sai ya ɗauko littafi. Wani in zai yau kuka sai ya ɗau littafi. Wani in zai yau dariya sai ya ɗau littafi. Menene a cikin littafi? Menene a cikin littafi? Menene aka ƙunso littafi?
Littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi, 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 littafi. Wani bayanin sarƙaƙiya ne. Littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne. Littafi, wani bayanin abin a kuka ne. Littafi, wani bayanin abin dariya ne. Littafi, wani bayanin ko cuta ne. Littafi, wani bayanin ko zalunci ne. Littafi, wani bayanin ko makirci ne. Littafi,
Wani damuwarsa menene a cikin wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko littafi.
Littafi,
Wani jin daɗi nasa sai